Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Assalamu alaikum mata, ‘yan uwana, matan albarka, matan kirki, matan da ake alfahari da ku. Mata, yau na dawo ne akan wata magana. Kun san fa an ce gaskiya ɗaci gare ta, kuma ina fatan wannan gaskiyar da zan faɗa muku ba za ta yi muku ɗacin ba. Kun ga mata, akwai wani abu da ike tashe yanzu, wai ƙiri da muzu, mace idan tana da damuwa a gidanta ba za ta nemi hanyar da za ta magance wannan damuwar ba ta hanyar sulhu da ita da mijinta ba. Wai mace saboda Allah sai ƙawa ta zo ta rinjaye ki ta ce miki wai ki dinga shaye-shaye. Idan kina shan wannan kina shan wancan, ai bacci ma kwashe ki zai, za ki manta da duk wata damuwa. To wallahi wallahi ruɗar ki take yi, wallahi wallahi yaudara ce kuma za ta kai ki ta baro ki. Wai mata, me ike damun mu ne saboda Allah? Duk wani abun aka kwaso sai ka ji an ce mace, duk wani abu mara kyau sai ka ji an ce mace. Wai dan Allah dan Annabi ba za mu canza for once ba? Haba jama'a, ya za a yi a ce saboda damuwar namiji ki zo ki sa kanki a hanyar shaye-shaye? Me kike nema? Me shaye-shaye zai amfana miki? Wallahi sai dai ya hallaka rayuwarki. Ba zai bar ki ki iya ibadarki ba na farko kenan. Na biyu kuma ba zai iya barin ki ki wa 'ya'yanki tarbiyya ba. Na uku kuma ba zai bar hankalinki i dawo kanki tunanin ya kamata ku yi sulhu ke da mijinki ba. Kuma da zarar duniya ta gane an dinga zancen ki kenan, ana tambaɗa ki, a ƙarshe shi kansa mai gidan in ya gane wallahi sakin ki zai yi. Akan wane dalili za ki bari wata ƙawa can ta zo ta lalata miki rayuwarki? Shaye-shayen banza, shaye-shayen wofi. Me ake da shaye-shaye? Kin zauna, ai wani abun ku kuke janyo wa kanku, wallahi wallahi wani abun mu ne muke janyo wa kanmu, maza ma suke wulaƙanta mu. Ba za ki tsaya ki auna me yake haɗa ku ke da mijinki kuke samun matsala ba? Ki fara tunanin hanyar da za ki magance matsalar, ke ba za ki wannan tunani ba? Sai dai kullum tunaninki shine wace hanya za ki bi ke ma ki ga kin rama wulaƙancin da yake miki? Haka aka ce miki ake yi? Ai ba yanda za a yi a haɗa shugabanni guda biyu a guri ɗaya a ce kuma za a zauna lafiya. Ba zai yiwu ba. Dole akwai na sama, akwai wanda yake shine shugaba. Saboda haka mijinki shugabanki ne, dole ke kuma ke ce a ƙasa. Idan kina so hankalinki ya kwanta ki zauna lafiya ke da mijinki ki daina kuka kullum, to wallahi ki nemo hanyar da za ki kwantar da hankalin mijinki. Ki yi ta addu'a mana kina miƙa wa Allah al'amarinki, kuma ke ma kina gyarawa, ki daure zuciyarki ki dake ki gyara. Amma sai ki bari kawai wata ƙawa ta zo ta koya miki shaye-shaye, ta ce miki ki sha wannan, in kika sha in bacci kwashe ki zai, duk tunanin duniyan nan ba za ki ƙara yin sa ba. To ke a ganin ki shine riba? Ai ina za ki warware ki dawo hayyacinki, kuma tunanin zai ɗora daga inda ya tsaya. Shin wai me ike damun mu ne saboda Allah? Ni fa ban ga abin burgewa a cikin shaye-shaye ba. Wallahi duk macen da take shaye-shaye wallahi wallahi mutuniyar banza ce. Ba wanda yake ganin ta da ƙima, ba wanda yake ganin mutuncinta. ‘Ya'yanta ma haka za su taso su dinga ganin ta a banza, kuma ‘ya'yanta su zama ba tarbiyya. Wata ran baki hankali ba tunda baki tsaya kin wa ‘ya'yanki tarbiyya ba, kin sa shaye-shaye a gaba. ‘Ya'yan nan wani sai an samu wanda zai kai ki lahira ma. Kuma ran da ubansu ya gane kina shaye-shaye ya sallame ki ya buga miki saki. Kuma duk inda aka je aka ji labarin shaye-shaye kike yi aka sake ki, wallahi ba wanda zai ƙara auren ki. Shikenan rayuwarki ta lalace, kin zama magajiya. Ku yi haƙuri fa, kar wata mai suna Magajiya ta na ce magajiya ta yi tunanin da ita nake. Abin da nake nufi, wa'innan matan da ake wa laƙabi da magajiya idan suka shahara wajen rashin mutunci da iskanci, su nake nufi. Dan Allah dan Annabi mata a dawo da hankali da tunani a jiki. A daina wannan abin da ake. Me ake da shaye-shaye? Ki tsaya ki rungumi mijinki mana. Na ga soyayya ce ta haɗa ku kuka yi aure. Me yasa kika yi sake wannan soyayyar ta tafi? Wallahi dole akwai abin da kike masa. Kar ma wani ki wani fake ki ce ai shine yake ɓata miki rai, ke ma kina ɓata masa rai. To gyara naki, in kika gyara naki wallahi shi ma zai gyara nashi. Komai daren daɗewa Allah zai dawo da hankalinsa kanki. Me ike damun ki? Tunanin me kike yi? Ina kike so ki kai rayuwarki da tunaninki? Me yake damun ki? Me yasa mata ko wallahi ni wannan abin har ma in rasa mata inda zan wai a ce wai saboda wai mijinki yana ɓata miki rai wai ki koma kina shaye-shaye. Wai shine maganin damuwa. Wa ya gaya miki shaye-shaye maganin damuwa ne? Lalata rayuwa yake wallahi. Sai dai idan so kike rayuwarki ta lalace. Amma duk ƙawar da za ta zo Ta baki shawarar cewa ki kama shaye-shaye, to wallahi wallahi yaudarar ki take, ta gaya miki ƙarya. Cutar ki take, kuma ba ƙawar arziki bace, ba ƙaunar ki take ba. Tun wuri ki hanzarta ki nesanta kanki da ita wallahi. In ba haka ba sai ta tarwatsa miki rayuwarki, ‘'ya'yanki ba za su taso su ganki da mutunci ba. Haka zalika wanda ke zaune da shi, duk randa i gane cewa shaye-shaye kike, shi kenan wallahi kun raba gari, ya rabu da ke kenan har abada. Saboda haka ya kamata mu yi tunanin ta nutsu. Ni da na ji wannan abin har mamaki ne. Ni yanzu har akwai wata mace da ta isa ta zo ta ce min wai in dinga shaye-shaye saboda mijina yana ɓata min rai? Ina ruwanta? Kika san yadda muka yi muka haɗu da mijina? In ba za ki bani shawarar mu zauna lafiya ni da mijina ba, ko ki koya min dabarun yadda zan yi in shawo hankalin mijina ba, to wallahi wallahi ki ƙara gaba. Ba ai ba dole ne ƙawancen ba. ‘'Ya'yana ma sun ishe ni ƙawance. Ke me yake damun ki ne? Ki ƙawancen da ‘'ya'yanki mana. Rungumi ‘'ya'yanki su zama su ne ƙawayenki da abokanki, wallahi sai ya fi miki kwanciyar hankali. Amma muddin za ki dinga kama wa'yannan, dama su a titi suke. Kuma auren dama ba su ɗauke shi da daraja ko da mutunci ba. In ma tana da auren, to auren dai kawai na gani na yi ka ne, kin san auren ma kala kala ne. Amma duk auren da aka gina shi a hanyar mutunci, ba yanda za a dinga masa irin wannan wulaƙancin. To kar ki kuskura a yaudare ki, ki tarwatsa naki auren, rabu da ita ta je can ta ƙarata, amma ke ki ƙoƙari ki gyara naki. Wallahi mata ku ji tsoron Allah. Wannan ba shawara bace, wannan kuma ba makama bace, ba abin da shaye-shaye ke ƙarawa sai dai ya watsa rayuwar mutum wallahi wallahi. Saboda haka mata, dan Allah dan Annabi a kiyaye, mata a lura, a cire a kawar da wannan tunanin, ba tunanin arziki bane wallahi wallahi. Kashe kanki kike yi hajiya, kashe kanki kike yi, kina wulaƙanta rayuwar. Da zarar kuma an ce an je gidanku ko wani abu, ke duk wanda ija aka ce mijinki ne ya kama ki kina shaye-shaye sake ki, wallahi kin kaɗe, shikenan rayuwarki ta watse. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu ganewa.
Shirin ku ne, filin ku ne, don ku akai ya faɗakar da ku ma'aurata.